أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله الأمين. Amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Al'ummar Nijar, sai dai mu gode ma Allah, mu ce alhamdulillah, alhamdulillah. Mun samu 'yanci daga bauta, kuma Allah na ta ƙara bankaɗo mana arziki na ma'adanai da ke cikin ƙasa. Idan ba mu manta ba, an taɓa tsintan wani dutse tun a shekara ta 2023, ma'ana shekara 2 kenan da suka wuce, a wani yanki na Agadas da jamhuriyar Nijar a watan Nuwamba, wanda yanzu labarin da nake da shi to akan wannan dutse ne. Saboda wani dutse ne da suka ce asalin yanki ne daga wani ƙaton dutse ne daga duniyar Mars. Kuma ko ma dai meye, ko daga wani duniya yake, a ƙasanmu aka samu. Kuma idan ka ga guda ɗaya ba shi ke nuna cewa ya ƙare ba. Za a same su a duniya da yawa. An samu a ƙasashe daban-daban, amma wanda aka samu na ƙasar Nijar, duk duniya ba a taɓa samun yankin dutsen nan da kai wannan ba. Dutsen wanda aka fi sani da NBWA 16788 yana da nauyin kilogram 24.5, sannan tsawon shi ya kai sentimita 38.1, wanda in ka juya shi ya koma inci ya kai inci 15, ma'ana kamar tsawon rula kenan da ɗan ƙarin inci 3, don rula inci 12 kenan. Ba wani girma yake da shi ba, amma wannan dutsen da aka samu, yanda ake ba shi daraja, ba ma sai ka yi wani wahal da kanka ba. Yanzu dutsen da za a siye shi a kasuwan duniya kamar irin America, New York, babban kasuwan hada-hada, aka sai wannan dutsen da kuɗi dala Amurka, dalan Amurka miliyan 4.3. Haka aka sai wannan dutse. To wannan sai da wannan dutsen shi ke nuna mana cewa majoratin duwatsun da za mu gani a ƙasanmu, wallahi arziki ne da wadata wanda da Turawan nan suke da shi, to da wani suna za a rinƙa kiransu da shi. Amma mu Allah ya zuba mana su a ƙasanmu a shekarun baya, sai dai wasu su amfana da shi, ba dai al'umman ƙasa ba. Amma Allah ya kawo mana gwamnati mai yin nan talakawa, mai ƙoƙarin ta ga al'ummar ƙasa sun amfana da duk wani arziki da wadata da Allah ya yi a cikin ƙasan. Kuma wannan dutsen da za a tsananta bincike a matsa a Nijar, ƙilan ma wallahi a samu wanda ya fi shi girma. Ƙilan a samu wanda suka fi shi girma nesa ba kusa ba. Wannan arziki kenan. Da Allah ya ƙwace fawa a hannunmu, sai kuma ya kimsa ma'adanai da tattalin arziki a cikin ƙasashenmu. Shi yasa za ku ga kowace ƙasa buri take yi ta ga ta yi alaƙa da ƙasashenmu. A da manya-manyan ƙasashen duniya da suke ta ƙoƙarin su yi alaƙa da mu suna lissafa mu a cikin ƙasashen da suka fi kowane ƙasa talauci. Amma kuma a jikinmu duk da haka suke tatsan abin da suke gina nasu ƙasan da ta fi kowace ƙasa arziki da ƙarfi da wadata. Wannan rashin tausayin ya yi yawa. Wannan rashin tausayin ya yi yawa. Duk wani makamashi da ake tunƙaho ake tutiya da shi a duniya, Allah ya zuba shi a ƙasar Nijar. Musamman uranium, da duk duniya iya yawan uranium ɗin ƙasa, alhamdulillah, iya girma da yawan arzikinta da ya bayyana a idon duniya. Don hatta makamashin nukiliya da uranium ake yi. Makamashin nukiliya da ake samar da wutar lantarki da uranium ake yi. Kusan makamashi masu linzami gabaki ɗaya kusan da makamashin uranium ake yi. Amma mu ga shi a ƙasanmu arha banza, sai dai mu saida. Ba wani abin da za mu yi da shi. A daidai lokacin da su waɗannan suna nema ido rufe, mu kuma Allah ya ba mu wadatan shi. Wannan ba ƙaramin falala ba ne da baiwa daga Allah Maɗaukakin Sarki. Duk wani abin da ƙasashen nan suke tunƙaho suke tutiya da shi a idon duniya, to a ƙasashenmu suke samu.
Kuma wannan shi ne babban gatan da Allah ya mana. Shi yasa suke ta ƙoƙarin ƙirƙirar ta'addanci a ƙasashenmu, su ce za su zo su kawo ɗauki, su kawo sojawa da injiniyoyi da waye da waye wanda za su zo su rinƙa ɗiban ma'adanai a ƙasanmu su tafi da shi ba tare da an sani ba, ba tare da an gane ba. Wannan shi ne irin kama karyan da waɗannan mutanen suke yi a ƙasashenmu. To ba shi ne abin da zai fi ba ku takaici da baƙin ciki ba, shi ne yanda suke so kuma wai sai sun zaɓa mana wanda za mu yi hulɗan kasuwanci da jakadanci da shi. Wanda a baya dole duk abin da muka samu na ma'adanai sai dai mu saida musu, sai dai su su siya, kuma su za su faɗi kuɗin da za su siya. Sannan bayan sun siya kuma su za su yi mana aiki da kuɗin. Ba mu da wayo, ba mu da hankali da za mu anshi kuɗinmu a hannunmu mu yi abin da tasarrufi yadda muka ga dama. Haka muka dinga rayuwa a cikin mulkin mallakar nan har zuwa lokacin da Allah ya kawo mana Brigadier Janar Abdurrahman Tchiani, ya karɓi ragaman mulki, ya juya akalan ƙasar daga bauta zuwa 'yanci, ya ƙwato al'ummar ƙasar Nijar daga bautan ƙasar Faransa da Amerikawa zuwa ga 'yanci, ta yi hulɗa da wanda take so, ta yi hulɗan kasuwanci da duk wanda ta ga dama. Wanda a baya da ba mu da kataɓus, ba mu da yanda za mu yi a mulkin dimokuraɗiyya wanda yake rugurguza ƙasa ya ja ta baya. A wannan lokacin haka aka dinga rayuwa a ƙasar Nijar har Allah ya zo ya kawo mana wannan dama da wannan lokaci da yanzu ba ruwan Amerika da ƙasarmu, babu ruwan ƙasar Faransa da ƙasarmu, babu ruwan duk wani magoya bayansu a ƙasarmu. Mukan yi hulɗa ne da duk wanda muka ga zai sayi abin da muke da shi da daraja da kima. Kuma wannan yana ɗaya daga cikin manya-manyan abun da China ta yi zarra da shi a idon duniya. Ita duk abin da take yi, meye amfaninta, meye fa'idan da za ta samu, meye ribanta, shi ne abin da take nema. Ba ruwanta da wani ya zo ya gindaya mata sharaɗi ya ce kar ta yi hulɗa da wannan ko ta yi da wannan. Duk abin da ta ga ta gane ko ta samu riba masu ɗimbin yawa, sai ka ga ta yi abinta cikin kwanciyar hankali ba tare da ta tsaya tana wani tunani ko tuntuntuni wata ƙasa kar ta ce kaza, a'a. Ita in dai an ba ta kuɗi, to ko me za ta ƙera za ta baka ka je. Asalin ƙasa kenan 'yar kasuwa. Amma in kana neman munafukan ƙasashe, ka samu irin su Amerika wanda su kullum ba su da buri da fatan da ya wuce su ga sun bautar da al'umma, ko da yaushe al'umma suna ƙarƙashinsu, su za su faɗa aka, su za su juya akala, su juya sitiyari duk inda suka ga dama a je. Amma kai baka isa ka ce ga inda za a je ba. Kuma duk ka gama musu biyayya, ka duk abin da za ka yi musu, wallahi a ƙarshe su ne number one, su ne ajalinka. Su ne za su dawo su yaƙe ka, su ne za su dawo su nuna maka ba a tare saboda ka saɓa ma wani ra'ayi ko fahimta nasu. Duk duniyan nan ba abin da za ka yi ka iya musu. Kuma ka rubuta ka ije. Ba a taɓa samun wani wanda ya iya musu 100% a ce an taru har an gama har ya gama rayuwar shi 100% ba. Duk yanda za ka yi musu biyayya, duk aikin da za ka yi musu, daga ran da ka gama musu aiki suka tabbatar ba ka da wani amfani a wurinsu, to daga ranar yunƙurin kashe ka ma za su yi. Ballantana kana riƙe da sirrinsu. Don kar ka zo ma su bakka wata rana ka je ka fallasa sirrinsu ko ka bayyana wani sirri ko abun leƙen asiri da ba su so a sani. Wallahi daga ranar za ka shiga maƙabartan tarihi. Za su yi ƙoƙari duk yanda za su yi, ko ka ji an ce an kashe mutum ba a san ko su waye ba ko yaya ne. In dai suka ga kana da ga inda ra'ayinsu ya yi, ga abin da suke so, ka kuma inda ka yi daban, to wallahi ka zama barazana a wurinsu. Duk yanda za su yi su kau da kai a doron ƙasa za su yi. Muna roƙon Allah ya ci gaba da kunyata su a idon duniya. Mu kuma ƙasashenmu da Allah ya sa mana wani albarkatun, muna addu'a Allah ya ƙaro mana waɗannan albarkatun, Allah ya sa mu ci moriyansu. 'Ya'yan 'ya'yanmu ma su more su da ake gagganowa a halin yanzu. Ya Allah, ka ci gaba da ma ƙasar Nijar gudunmuwa da agaji, ka riƙo da hannun shugabanta Brigadier Janar Abdulrahman zuwa ga abin da kake so ka yarda da shi. Ya Allah, ka amintar da mu a cikin gidajenmu da garuruwanmu, ka ba mu abinci da natsuwa a ko'ina muke a duniyan nan. Ya Allah, mun tuba, ka yafe mana zunubanmu. Ya Allah, ka kyautata kwancinmu, ka gafarta ma iyayenmu, ka yi musu rahama, ka sanya aljanna Firdaus ta zama makomansu.
Wa subhanakallahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.